To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da manufofinsu na siyasa, wanda kuma shirin yakan tattauna wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban, waɗanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda a yau muka karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda a yau a cikin shirin za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka kama daga batun maganar tsaro da kuma batun maganar siyasa da dai wasu batutuwa. A cikin shirin za mu tattauna batun da ake cewa Najeriya ta tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wato siyo wato jirage har guda 34 domin yaƙi da ta'addanci, musamman a arewacin ƙasar nan da suke fama da 'yan bindiga da kuma 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane domin karɓan kuɗin fansa. Hakanan kuwa za mu leƙa mu ga turka-turka wanda ya shafi wato matatar man Dangote, wanda a yau haka dillalan man fetur aka tsara za su yi ganawa tsakanin wato dillalan man fetur da kuma ita wato kamfanin mai na Dangote domin tsaida farashin mai. Amma shin cire tallafin man fetur shine jefa 'yan Najeriya cikin wannan matsala, cikin wannan kakanika ya hauhawan farashin kayayyaki da abubuwa da yawan gaske? Ma iya cewa e, muna iya cewa kuma an sai na iya cewa a'a. Amma idan muka ce e, menene hujjojinmu? Saboda kasancewar mai ɗin nan shine ake amfanuwa da shi, ake ta mu'amala da shi, hanyar sufuri ne, hanyar kai kawo ne, zirga-zirga, ɗauko kayan amfanin gona, ɗauko wasu ababe, duka ana iya cewa da man fetur ne. To kai tsaye ana cewa wannan. Idan muka leƙa siyasa kuma, za mu leƙa mu ga turka-turkan da yake faruwa a jam'iyyar APC, a wato inda aka jiyo ita jam'iyyar APC tana gargaɗin Sanata Ali Ndume, wanda yake sanata ne daga jihar Borno, inda take ce masa fa ya iya bakinsa, domin ko yana kunce ita jam'iyyar zani a kasuwa. Wanda me yake faruwa? Saboda kawai aka jiyo Sanata Ali Ndume yana cewa fa yana kira ga shugaban kasa cewar a duba halin da 'yan Najeriya suke ciki, a duba halin da 'yan Najeriya suke ciki na irin tsadar rayuwa da kuma kakani kayan da 'yan Najeriya suke ciki. Saboda me? Saboda tsare-tsaren wannan gwamnati din da suke ba wa mutane a jikinsu. Ban sani ba ko kuna ji a jikinku, ni dai ina ji a jikina, amma dai alhamdulillah, masha Allah. Don haka waɗannan batutuwa za mu tattauna da su, amma kafin mu je ga shirin gadan gadan, bar mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai dan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko cewar waɗannan muhimman batutuwa su ne za mu tattauna a cikin shirinmu na Siyasar Mu a Yau, wadda kuma muhallin shahar da abin da muke tattaunawa din yana zama wani hannunka mai sanda ga masu mulki da kuma 'yan siyasa. Kullum muna faɗa cewar shi wannan taɓarɓarewan al'amura a nan gida Najeriya, kamar yadda na faɗa jiya a cikin shirin Siyasar Mu a Yau, ba wai gyaran shine matsala kawai a gyaran ga shugaban ƙasa ba. A'a, wannan yana buƙatar sai an taru duka da 'yan jarida da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da matasa da ƙwararru a fannoni daban-daban, sai an taru an daddale a gane menene matsalar Najeriya, ina muka dosa. Waɗannan abubuwa ɗin suna da matuƙar muhimmanci, ba wai kawai shi kenan a shagalta. Yanzu idan ana magana kullum Najeriya, sai ka ji ana cewar an fitar da tan ɗin shinkafa, an fitar da tan ɗin hatsi, wai an tura shi wasu jihohi, wai a kai tallafi, ka ji an tura tirela 100 kaza. Ba shine matsalar na Najeriya ba. Karka koya mana kamo, karka koya mana cin kifi, koya mana yadda ake kama kifi, ko kuma karka ba mu kifin, koya mana yadda ake kamun kifi. Saboda kai idan ka ce kana yau kai kake ba mu kifin, gobe ka ba mu kifi, jibi ka ba mu kifi, gata baka samu zuwa kogi ba, waye zai ba mu wannan kifin? Amma idan ka koya mana kamun kifi din, mu ma za mu iya zuwa da kanmu mu je mu iyo mu kamo kifin nan, mu zo mu gasa mu ci kayan mu. Don haka matsalar Najeriya, gwamnati ba a yi gwamnati don kawai ta raba wa mutane abinci wai kowa ya wannan ba. Ba wai mun hana a ba wa mutane abinci ba.
Mawadata suna iya, 'yan kasuwa suna iya siyar hatsi su raba wa al'umma, amma gwamnati ta mai da wannan aikin ya zama aikinta, wannan babu shi, ba haka tsarin gwamnati yake ba. Gwamnati bai kamata ta ɗauki wani abu wanda baya daga cikin tsarin ayyukanta ta mai da shi, walau an yaka don a fake da guzuma ne a harbi karsana, saboda misali amfanuwa da kwangiloli ko kuma wani abu makamancin haka. Mu ba mu hana ba, mu kuma ba mu ce kar a yi ba, amma dai in za a yi, a yi shi a cikin tsari, a yi shi a bisa kundin doka. Idan aka ce demokuraɗiyya, demokuraɗiyya yana nufin samar da jin daɗi da walwala ga 'yan ƙasa da kuma mai kare musu dukiyoyinsu da mutuncinsu. Kullum muna faɗa, ina demokuraɗiyyan take a Najeriya? Shin a yanzu demokuraɗiyyan mutane suna amfanuwa da roman demokuraɗiyya? 'Yan majalisu nawa ne kuka je kuka taimaka halin da ƙasar ku take, yankunanku, mazaɓunku? Me kuka yi? Wani hoɓɓasawa kuka yi? Me yasa a ƙasar da ake fama da talauci da yunwa da jahilci da rashin ilimi, ma'ana idan na ce ana fama da rashin wadataccen ilimi, ingantaccen ilimi, kiwon lafiya, amma kuma a ƙasan ne bayan ga talauci, ga rashin aikin yi da ya dabaibaye ƙasa, amma kuma a ƙasan ake fitar da wasu magudan kuɗi ana cewa wai ana kaiwa tallafi wasu jihohi? Me yasa gwamnatin ba za ta tsaya kai da fata ba? Idan har waɗannan magudan kuɗaɗe da za a cire a je a siyo jiragen sama domin yaƙi da 'yan ta'adda, me yasa ba za a ɗauki wannan kuɗaɗen a inganta harkokin 'yan sanda ba, a inganta harkokin su mafalawa masu wato a kwantar da tarzoma ba? Me yasa ba za a amfani wajen inganta kayayyakin da ake samo bayanan sirri ba? Yau hukumomin tsaro nawa ne wanda suke cikin wani halin kakanika a cikin wani yanayi? Jami'in tsaro nawa ne, jami'an tsaro suke kan titunan ƙasar nan wanda idan ka zo wucewa suna neman ka ba su na goro? A rashin abin na goro ne ma a ce maka faka faka faka, yanda ka san fakas, haka za a ce maka da ka tsaya, ka je ka tsaya a can wajen. Me yasa? Saboda ka ƙi ka ba da cin hanci, ka ƙi ka ba da na goro. Ko manyan hukumomin tsaron ƙasar nan ba su san halin da ake ciki ba. Don haka yana da bukatan a zauna a sake yin nazari dangane da yadda hukumomin tsaron ƙasar nan suke gudanar da ayyukansu. A je a duba menene matsalan. Wannan fa matsalan ba fa wai ta gagari kundila ba ne, ba fa ta wankin hula fa bai kai mu dare ba. Ba wai 'yan sandan ƙasar nan sun gagara magance wannan matsalar tsaron ba ne, a'a, ba a fitar musu da yanayin da ya kamata su tunkari wannan matsalar ba ne, ko kuma ba a ba su dama ba. Amma a ce yau an fitar da wasu magudan kuɗaɗe, a ce wai an je wai a sayi jirage domin a zo a yaƙi. Tsohuwar gwamnatin kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shin ba an fitar da irin waɗannan magudan kuɗi ba? An je an sayi su Tucano, ina suke? Ina suka kai hari? Shin an rabu da wancan matsalar? To mun ji yanzu idan wannan gwamnatin ta sayi jirage 34, ta zo ta aka fitar da magudan kuɗaɗe, shikenan wata gwamnati ita ma idan ta zo ta za ta iya cewa za ta sayo kaya, za ta sayo jirage da kuma sauran kayan aiki domin a tunkari harkar tsaro. Wai me yasa mu Najeriya ba ma ɗaukan matsala guda ɗaya ne a ci gaba da magance wannan matsala har sai an ga bayanta? Me yasa kullum muke ɗaukan wannan mu haɗa da wannan, ba mu gama da wannan ba mu gama mu je mu shiga wancan? Ya kamata wasu abubuwan a ce in an ɗauki abu guda ɗaya, yau shekara kusan 60 da wani abu da samun 'yancin kan Najeriya, ha yau Najeriya akwai matsalolin da ta gagara fita daga cikinta. Me yasa? Saboda rashin samun wato nagartattun shugabanni su aka rasa. Cin hanci da rashawa ya dabaibaye ƙasar ta ko ta ina. Ba yanzu muke ba da misali da jami'an tsaro za su tsaya kan titi, in ka zo wucewa in aka dan haska ka kawai shikenan a ce kawo wani abu, dan ₦50, dan ₦100. Amma akwai ta jihar da idan ka je sai ka ba da 200, sai ka ba da 500, kai wasu ma in babbar mota ce ₦1,000 suke. Bincike da rahotanni sun tabbatar da haka. To don haka wannan gyaran ƙasan ba gyara ne na mutum ɗaya shugaban ƙasa ba. Matsalar nan ba matsala ce ta shugaban ƙasa ba. Matsalar nan ba ministoci ne suka sama cikin ƙasan, suka sama cikin wannan wahalan ba. Inda su wai in bera da in daddawa da wari, bera ma da sata, ko in bera da sata ne daddawa ma da wari. Ko ka san da ku saka shi. Ni dan Fulani ne, ba zancin nake ganewa ba. To me yasa Dole ne sai an haɗu an gyara wannan matsalar. Ba wai za a ringa jingina wannan matsalan a ce wannan yau a ce jihar Neja, jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Zamfara, duk waɗannan jihohin da suke daga cikin arewa maso yammacin ƙasar nan, ka je ka duba irin halin da suke ciki. A ɓangaren sha'anin tsaro ba za ka zargi gwamnonin kai tsaye ba, saboda ba su da 'yan sanda, ba su da hukumomin tsaro a hannunsu. Suna su iyaka tallafawa ne kawai, su ba da tasu gudumawar. Amma yau kowa aka zo sai a ce maka za ga irin in wayoyi kullum a gaya maka cewar a yi maka turo maka saƙonni irin halin da ake ciki a waɗannan yankuna ɗin. To don haka abin da ya shafi Sokoto ya shafi Kano, abin da ya shafi Kano ya shafi Jigawa, abin da ya shafi Jigawa ya shafi Borno, ya shafi Gombe, ya shafi Bauchi, ya shafi Plateau, ya shafi Taraba, ya shafi Adamawa, ya shafi Benue, ya shafi Enugu, ya shafi Kogi, ya shafi Rivers, ya shafi ko'ina a Najeriya. Duk waɗannan matsalolin, duk lokacin da ba mu ji cewar wannan matsalan da ta damu ɗan uwanka ta dame ka ba, to wata ran kai ma wannan matsalar da ta same shi din za ta iya samun ka. Ba shine masu iya magana suke cewa wai idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ba, kai kuma ka shafa masa. Na ce ni kam nawa ai sai da kira fire service a watsa mata, ba maganan waya shafa mata ruwa bane. To da haka muna duba menene girman wannan matsala ɗin, girman wannan matsala ɗin na cewar lalle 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 ya kamata wannan matsala ɗin mu haɗu mu gyara kayanmu, mu haɗu mu duba mu ga menene yake damun mu, mu zo mu zauna mu duba mu gani mu ga menene mafita. Abu na gaba da za mu tattauna idan baƙonmu ya zo, wannan duk shimfiɗa ne fa, duk shimfiɗa ne a cikin wannan shirin. Kara ɗauka cewar shirin muke gadan-gadan, shimfiɗa ne cewar da zaran baƙonmu ya zo za mu ɗaura da shi a kan waɗannan matsalolin. Abu na biyu da za mu tattauna shine a turka-turka dangane da wato jam'iyyu. Wuta ya kunno kai a jam'iyyar PDP wadda ta ƙici ta cinyewa tun ba yau ba. Hakanan wutan ya tsallaka ya shiga jam'iyyar Labour Party, ita ma suna can suna fama da nasu matsalar rikicin cikin gida. Ya shiga cikin jam'iyya mai mulki ta APC, wanda tun ba yau ba ake ta kutun kutun cewar lalle lalle sai shugaban jam'iyyar ya tafi, saboda ba matsala ba lokacinsa bane, ba kuma yankin da ya fito ba lokacin tsarin duk irin wannan abun. To yanzu wannan wuta dai ta ƙara cinnawa, an ta tafi jihar Kano, ta dira a cikin jam'iyyar NNPP. Mun ga kuma abin da yake faruwa a jam'iyyar PDP ɗin reshen jihar Kano. Kai ka ce an shiga kakar zaɓe na shekarar 2027. A yi haƙuri, a yi haƙuri, kowa ya koma ya ci gaba da yin harkokinsa. Lokaci bai yi ba. Kada ku raba wa wato masu mulki hankali, 'yan siyasa, kada ku raba musu hankali, ku bar su su yi aikinsu lokacin kakar zaɓen yayi a yi. Amma a yanzu gwamna ya ji da raba faɗa, ko kuma shugaban ƙasa ya ji da cewar kai ku zo ku wannan matsala ɗin, ko kuma a ce yau menene, me yasa dama jam'iyyun adawa an san su da cewar, amma me yasa ba jam'iyyar yanzu ba jam'iyyar adawa ce ta sako jam'iyya mai mulki a gaba? A kowace jam'iyyar, kowane allazi da nashi amanu din, kowace jam'iyya din tana da me, tana da nata irin matsalolin, nata irin rikicin cikin gida. To da haka ashe kaga ba wannan matsala din ba ita bace ba. Yanzu kuwa daga shekaran jiya zuwa yau mun ji abin da Sanata Ali Ndume yake faɗa, gaskiya yake faɗa, amma wasu daga fadar gwamnati magana ba ta yi musu daɗi ba, magana ba ta yi musu abin da bai faɗi abin da suke so ba. Bal ma sun fito suna gargaɗin sa. Dama Sanata Ali Ndume tun ba yau ba an san matsayarsa, an san kuma aƙidarsa ta faɗin gaskiya da jajircewa kan magana guda ɗaya, wanda a martaninsa ya ce shi fa ba gudu ba ja da baya, kuma baya da na sani irin waɗannan kalaman nasa, domin suna magana cewa ya daina fita kafafen watsa labarai yana tona musu asiri, gwara ya je shi tunkari shugaban ƙasa. Ba nan ne kan Gudaji Kazaure ya fito yake ta maganganu a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka ɗauki Gudaji Kazaure bai san me yake yi ba. A yau duk abin da Gudaji Kazaure ya faɗa ya bayyana, ya tabbata ya zama gaskiya ko bai zama gaskiya ba? Ya zama gaskiya, tun daga Emefiele na har yanzu ana nan muna fama da matsalar da Emefiele ya jefa mu. Amma me Emefiele yake faɗa a wani hira da aka yi da shi? Ya ce ya nemi ganin tsohon shugaban ƙasa a wancan lokacin da suke mulki din, ya nemi ganinsa, amma me, amma an hana shi ganin, an hana shi ganin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokacin.
To yanzu kai ne kake ce mana a tunkari shugaban kasa a gaya masa waɗannan matsalolin? Kai da kake wannan rubutu ko kuma kai da kake wannan magana, me yasa baka je ka gaya shugaban kasa halin da ƙasan take ciki ba? Tunda har kai kana iya cewa wani ya je ya ga shugaban kasa ya daina shiga kafafen watsa labarai. Ko kana nufin cewa duk abin da yake faruwa a ƙasar nan shugaban ƙasa ba shi da labari? Baya karanta mujallu ne? Baya karanta jaridun ƙasar nan ne? Ba a kai masa jaridun ƙasar nan? Baya sauraron labaran duniya ne? Baya kallon talabijin ne? Bai san halin da ƙasar da take ciki ba? To kai kenan ku ashe ya kamata a ce an tattauna irin waɗannan abubuwa. A duk lokaci za mu je hutun rabin lokaci, don muka dawo kuma shirin sai ɗara game da bakonmu tuni ya samu hallara, za mu ɗaura shirin tare da shi, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda yanzu kam shirin zai daura da tare da bakonmu wanda a ba bako bana cikin shirye-shiryen namu, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda ke matashin dan siyasa ne, dan kasuwa, kuma mai sharhi da fashin baki akan lamuran siyasa da kuma na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillah, a maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne, amma bari mu fara da batun maganan wato Sunday Igboho wanda aka hango shi a ƙasar Burtaniya, inda ya je yana roƙon Firayim Minista da cewar Burtaniya ta taimaka masa wajen kafa ƙasar wato Yarbawa zalla. Wannan abun an jima ana ta cece kuce da shi, a zuwa yanzu kuma gashi Sunday Igboho ya ƙara taso da wannan magana, wanda har ya je yana neman wato wasu ƙungiyoyi a duniya da wasu ƙasashe. Abinda kuma abinda zai bada mamaki, a lokacin da shugaban ƙasa ne yake ziyara, yake hutun wato da ya ɗauka kansa a Burtaniya, kuma a lokacin aka hango Sunday Igboho. Amma ban san me za ka iya ce akai ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abdul Fatah, wato abun akwai wata sarƙaƙiya a maganganun da ke tafiya a ƙasar nan. Wato shi Sunday Igboho da shi da Nnamdi Kanu masu ƙoƙarin neman 'yancin yankinsu. Ai tsohon shugaban ƙasa shi ya kama su dukansu ya kulle su. Amma wannan shugaban ƙasa na zuwa ya fitar da shi. To, ni na fi ganin yiwuwan akwai wata maƙarƙashiya wanda gwamnatin nan ke kullawa a son hakan ya tabbata. Saboda abubuwa da yawa, akwai abubuwan da muka lura tun farkon zuwansu da yadda suka karkata da gina yankinsu da ba da mahimmanci a ɓangarensu. Hakan na da yana nuna cewa hakan zai iya yi faruwa.
Biri ya yi kama da mutum kenan.
Ai kafin shi Sunday Igboho yanzu ya yi magana, akwai ɗan majalisan da ya taɓa ta da maganan cewa yana so a yi regional government. Kuma ya fito daga jihar Lagos ne, yankin shi shugaban ƙasan, kuma a jam'iyyar shugaban ƙasan. So kaga akwai magana a ƙasa waɗanda su suna so, akwai waɗanda suke son su wannan abin ya tabbata, kuma suna tare da jikin shugaban ƙasan. Zai iya yiwuwa da miyansa, zai iya yiwuwa shi bai ma sani ba, waɗansu ne ke tunzura abun, ke tura abun. Amma tabbas manyan Yarbawan yankin sun san da maganan nan tuntuni, kuma sun san da goyon bayan su ake Sunday Igboho yake wannan abu.
To amma Honorable, idan haka ya faru cewar za su balle daga Najeriya misali su koma wannan ɗinsu, ya kake ganin cewar abin misali yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso gabas da kuma arewacin ƙasar nan zai kasance?
To ai mu ba wani abu bane ba gare mu.
Ba sabon abu
ba sabon abu bane ba. Zama daram za mu zauna arewacin Najeriya, mu mun san abin da muke da shi, mun san arzikin da muke da shi, mun san abin da za mu iya. Duk wannan shaƙiyancin rashin tsaron nan, an san yadda za a yi a tackling ɗin shi. Shi yasa wani lokacin nakan yi mamakin in ga rashin tsaron nan da har yanzu an gagara yadda za a yi a kawo ƙarshensa. In ban da siyasa da son ba a son abin ya ƙare, ai akwai yadda za a yi a ƙarar da abin nan a cikin ƙanƙanin lokaci. So amma in haka suke so a raba Najeriya, kowa ya kwashi rabonsa a tafi, mu gani, mu ga waye ne zai dawo yana abin nan.
To.
So
Na'am.
To baya ga batun maganan Sunday Igboho, bari mu kalli a su manyan ƙasa, misali na arewacin ƙasar nan. Akwai wani yunkuri da ake gani ya kamata su yi domin daƙile wannan batu na batun maganan ɓallewar ƙasa, tunda mun ji lokacin da Yakubu Gowon ya dawo da cewar Najeriya dole ta kasance a matsayinta na ƙasa ɗaya?
To a duk yunkurin da za mu yi yanzu mu 'yan arewa, na farko shugabanci ba ƙarƙashin mu yake ba.
Tabbas.
Shugabanci na ƙarƙashin su ne, su masu yanzu son wannan abin ya tabbata. Duk yadda 'yan arewacin Najeriya manyan za su so su wannan abin kada ya faru, za a nuna cewa kamar su za su ga cewa kamar mu muna jin tsoro ne.
Na'am, ko me zai tasiri ba.
Yawa, ko kuma abin nan. So sai mu ba su wuƙa da nama, gwamnati ta su ce, suna su yi yadda suke so. In tsaga ƙasa za su yi, su tsaga ta, kowa ya zauna a gaban gasarsa. Wataƙila ma za mu samu zaman lafiya da samun ci gaba a yankunanmu.
Na'am, to baya ga haka wannan bari mu tsallaka mu kalli sha'anin tsaro, inda aka jiyo gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin zuwa ta je ta siyo jiragen yaƙi har guda 30 domin wato yaƙi da ta'addanci, musamman a yankin arewa maso wato yammacin ƙasar nan, arewa maso wato arewa maso yammacin ƙasar nan da ake ganin cewar harkan wato tsaro ya taɓarɓare a wannan wajen.
Yamma.
A lokaci guda ana ganin cewar magudan kuɗi za a fitar, kuma gwamnati da ta gabata ma an yi irin wannan, an so irin Super Tucano, wanda 'yan Najeriya suna ganin cewar ina waɗannan jirage har yanzu, watakila dai jiya yau ne.
To wato ba wai yawan sayan jiragen yaƙin ne ba shine yaƙin da ta'addancin ba.
Na'am.
A samu waɗanda suka san menene ma ke faruwa. Wato yaƙin sunkuru na da bambanci da yaƙin gaba da gaba tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin jiha da jiha.
Akan yaƙin cikin gida.
Akan yaƙin cikin gida. Wannan yaƙin cikin gida yaƙin sunkuru ne. Wanda kake yaƙa da yaƙi da su suna nan cikin gari, cikin ƴan uwanka, cikin mutane a cika suna tare da su.
Kana tare da su.
So ba wai abin da zaka ɗauki jiragen yaƙi ne ba kai ta bin daji ko kuna yanki guda kuna harbe-harben bindigu ba da su. Ba haka ba. Jami'an 'yan sanda masu farin kaya su za a ƙara ƙarfafawa, su za a ƙara tura su a cikin al'umma, su shiga cikin al'umma da kyau yadda za a yi su samo bayanai, su rinka kamo su. An yi wannan irin wannan abun lokacin Abacha, lokacin Babangida, duk yadda ake tunani jami'an farin kaya sun wuce nan. Za su iya bankaɗo waɗannan abubuwan a cikin ƙanƙanin lokaci, a kama duk wanda suke da alhaki akan al'amarin nan, a hukunta su, a dakatar da abun.
Na'am. Eh.
So amma maybe ba a yi empowering ɗinsu yadda ya kamata ba ne ba, ko kuma a'a akwai siyasa a cikin tafiyar, shi yasa aikin bai yiwu ba. Amma in dai za a ba da dama su yi aikinsu yadda ya kamata, to ina maka tabbacin cewa da su da 'yan sanda kaɗai za su iya fitar da wannan abu. Ba sai an sa harkar 'yan sanda ba, sojoji ba.
Na'am. Eh.
Yawa. 'Yan sanda da 'yan sandan farin kaya su kaɗai sun isa su dakatar da wannan abu.
Na'am. A 'yan Najeriya suna ganin cewa waɗannan magudan kuɗi da za a kashe, watakila inda za a kashe kuɗin jirgi guda ɗaya kawai da za a iya siyowa a kashe akan 'yan sanda ko kuma da mofalawa a samar musu yanayi mai kyau, watakila za su iya daƙile wannan.
Shi ne na gaya maka ai. Ba wai harkan soja ba ne ba. Yaƙin nan da ake da 'yan ta'addan nan ba harkan soja ba ne ba.
Tunda ba na ƙasa da ƙasa ba ne.
Kullum nakan faɗa nan.
Gaskiya ne.
'Yan sanda ai muna da team masu zafi irin na Mumpo.
Eh.
Su ya kamata a ware a ba su makamai, a tura su filin daga. Su kuma 'yan sandan farin kaya su kuma a ba su dama, a ba su duk abin da suke nema na zaƙulo bayanai.
Bayanan sirri.
Yawa, in sun zaƙulo bayanan sirri sun damƙa 'yan sanda, a tabbatar da kuma an yi wannan hukuncin. A samu wani jajirtacce wanda zai yi heading ɗin wannan Mopol team ɗin, ya kasance mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda ya san ya kamata, wanda mai son kuma wannan abun ya ƙare, ba mai son aljihunsa ba.
Na'am.
Yawa, to in aka yi haka, to ina gaya maka ƙasa da shekara guda za a kai ƙarshen wannan abu.
Na'am.
Yawa.
To baya ga wannan, mukalli turka-turkan siyasa da a yanzu yake faruwa, wanda akwai wutar cikin cikin gida wanda yake faruwa a jam'iyyar ku ta PDP da kuma jam'iyya ita din mai mulki kanta da jam'iyyar Labour Party. Yanzu dai wutan ya tsallaka ya tafi jihar Kano, wanda ya dira a cikin jam'iyyar ta mai mulki a can jihar ta Kano, wato jam'iyyar NNPP, wanda har ya ci wato ya dakatar da wato jami'an gwamnati jiga-jiga, musamman ma wato a shi sakataren gidan gwamnati da wasu da kwamishinan sufuri na jihar. Bari mu dawo daga, bari mu fara da jam'iyyar ka ta PDP, ita ce jam'iyyar babbar adawa ta ƙasar nan, wanda aka ga a makon da ya gabata ko kuma a farkon makon nan aka ga cewar jam'iyyar har ta kori Damagun, ta maye gurbinsa da wato ma'ajin wato ma'ajin ita jam'iyyar ta ƙasa, ta mai ta bashi wato riko na shugabancin jam'iyya din. Shin me zaka iya faɗa?
To ba wai abin nan ba ne ba. Shi a jam'iyya ko kuma a siyasa da ake, ko da yaushe daman ba a rabuwa da irin waɗannan abubuwa. Abu ne ba wai dole wani lokacin sai an yi garan bawul a waje ake samun saisaituwan al'amari. Yanzu mun kasance ba cikin gwamnati muke ba, jam'iyyar adawa muke, ko ba haka ba? So dole ne mu ballantana tun da muka sauka daga kan kujera muna ta samun ƙalubale, yau wannan, gobe wannan, yau wannan, gobe wannan. So yanzu muna approaching din 2027, dole ne mu kimtsa gidanmu, mu gyara gidanmu ya kasance gida ɗaya, ɗaki ɗaya, kujera ɗaya, duk abin da za a faɗa a faɗe shi ɗaya. Duk wanda suka yi mana antifati, suka yi mana ba daidai ba, ya kamata a ce lokaci ya da doka ya kamata ta hukunta su, inda akwai shi a tsarin dokoki. In kai antifati, ga abin da za a maka. In kuma ka ba ka yi antifati ba kuma ka akwai abin da ka je kai zagon ƙasa ta wani gefen, shi ma akwai hukuncinka. So dakatar da Damagu da aka yi, ba wai an dakatar da shi ne ba saboda waɗansu abubuwa, dalilai abin nan, saboda ana so an yi ta ƙoƙarin a ga yadda za a yi a ɗinke tsarakar barakar Wike da jam'iyya. Mutum ɗaya ba zai zo ya riƙe wa jam'iyya wuya ba, wanda ba shi ya haife ta ba, baya cikin waɗanda suka haifi jam'iyyar nan, baya cikin wanda suka rene ta, illa daga baya da ya zo ya shiga ciki ya rene ya hau kanta. Shi ma ɗauko shi aka yi, aka makalo shi, aka shigo da shi. Ba da shi aka haɗa jam'iyyar nan ba. Wanda suka haɗa jam'iyyar nan wasu suna nan a raye har yanzu, wasu suna cikinta, wasu sun koma gefe suna kallo. So dole ne muna approaching ɗin lokacin abin nan convention ɗin, to ya kamata a ce akwai gyararrakin da ya kamata a yi kafin lokacin. Sai mu san cewa eh, wannan abu ya kamata a ce an yi garan bawul ɗin wannan da ya riƙe wa jam'iyya wuya, me dalilin, me doka ta ce, me constitution ta ce na jam'iyya, me constitution ta ce na ƙasa, wani hukunci za a mai, don ya kamata a hukunta shi.
A ladabtar da shi.
Dole ne. In ba in ladabtarwan ba bai yadda da ladabcin da za mu ba, muna da iko mu kore shi daga jam'iyyar, saboda ba zai yiwu ba, ba shi kadai ba ne ba.
Na amma ka yarda da zargin da ake cewa ana amfani da shi Nyesom Wike domin wargaza ita jam'iyyar, ko da ma'ana ya karya lagwanta yadda ba za ta yi tasiri a zaɓen shekarar
Wannan kashi 100 ina cikin wannan masu goyon, kuma ina daga cikin waɗanda suke agitating dama a kan wannan ƙudurin nasa na nan a zuciyarsa, kuma yana nan a cikin zuciyar gwamnatin, saboda suna yin haka ne domin bai yiwa dama su ɗauko daman wanda ke faɗa da 'yan cikin gida a bashi mukami, kuma a ce wai mukamin ma irin na FCT, birnin tarayya, ministan birnin tarayya a bashi, kuma a ce ya yi rinka faɗa da gwamnan da ya saka shi, ya ɗauko shi ya saka shi fa, kuma ya rinka faɗa da shi bayan duka surutan da ya yi a lokacin nan da yake cewa babu yadda da wani irin wani mutum ne zai zo ya ce zai goyi bayan jam'iyyar APC, wace jam'iyya matacciya mai kansa, mai menene, mai menene. To ashe shi ma yanzu kansan ta kama shi tunda ya shiga cikinta ya same shi. To saboda haka tunda kansan ta same shi, ta shafe shi, Mu ba ma so kansan ta shafe mu, ya je ya riƙe kansansa da shi da yan kansansa. Mu a ban mu a cikin jam'iyyar mu, mu gyara jam'iyyar mu, mu ci gaba.
Na'am.
Yadda ya zo aka yi kawo shi, to in ba zai iya ba ya haƙura ya zauna can, mun sallama shi, mu ya ban mu da jam'iyyar mu.
Na'am.
Iyaka kenan.
Baya ga jam'iyyar ku ta PDP, mu kalli jam'iyya mai mulki ta APC, inda aka jiyo Sanata Ali Ndume a makon da ya gabata yana kira ga shugaban kasa dangane da halin da yake ciki. Baya wani ba kawai aka jiyo martani daga fadar shugaban kasa tana gargaɗin sa na cewa duk matsalan da ya faru na kasa, inda yana buƙata a kawo gyara, to ya je shi ya samu shugaban kasa kai tsaye, ba wai ya je ya ringa shiga kafafen watsa labarai ba. Bari in komar da mu baya mu kalli lokacin Gudaji Kazaure, a lokacin da ya fito yake ta batun maganan bankaɗe bankaɗe akan babban bankin Najeriya, da yadda aka ringa yi masa kallo, da yadda ita gwamnatin tarayya ta mayar masa da martani ta baki mai magana da shugaban kasa Malam Garba Shehu a wancan lokaci din, yake cewa duk abin da yake faɗa soki burutsu ne da dai makamantansu.
Na.
A yau kuma gashi ya bayyana gaskiya. Shin kana ganin cewar a zuwa yanzu, ma'ana yanzu kenan duk wanda yake da matsala ana iya ganin shugaban kasa a jiya ga halin da ake ciki, wataƙila ko shugaban kasa bai san halin da ake ciki ba?
A to, ka san kwanaki an yi ta surutu cewa an yi kejin ɗin shugaban ƙasa, kuma daga fadar shugaban ƙasar maganan ta fito.
Shugaban kasa. Na'am.
Wani daga na kusa ce da shi ya ce an riga an yi kejin ɗin shi, ba a barin shi ji abin da ke da faruwa.
Daga mutane.
So zai iya kasancewa hakan ya faru kuma yana faruwan. Shi yasa shi kuma the only means da zai iya passing ɗin message ɗin da wa 'yan ƙasa da maybe fadar shugaban ƙasan, illa iyaka ya fito ya gidan jaridu da sauransu ya bayani. Tunda su National Assembly ko can yayi magana ba sa ɗaukan shi wani da mahimmanci.
To.
Wanda na ji yau ma wani rahoto da na gani, shi Senate President na cewa 'yan Najeriya tun da suna kukan yunwa yayi yawa, da inda suka ga abinci kawai su ci firi.
Su je su ci. Haka ya ce.
Kaga ya buɗe, me yake nufi? Kaga barnan da barnan da aka yi a zanga-zangan da aka yi, ya ce yanzu kawai aje a ci gaba da yi kenan.
Ya hannunka mai sanda. Subhanallah.
Ka gani? Aje a ci gaba da fasawa mutane shaguna sun ana yi ban kayan abinci. Tunda ina abincin kyautan? Sun ba da abincin kyautan? Ina yake?
To.
Amma nufinsa kawai aje a ci gaba da fasa shagunan mutane ana iban musu kaya.
A'udhu.
Nufinsa kenan. A matsayinsa na shugaba bai kamata irin furucin nan yana fitowa yana faɗa ba. Ya yi furuci hawansa kujerar nan ya kai furuci uku wanda ba don Allah na taimakon ƙasar nan ba da a ce da ƙasar nan ta wargaje.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata su ja mai kunne, su nuna mai in bai iya shugabanci ba ne ba, su kaɗa shi su ɗauko wanda ya san shugabanci, ya san yadda yake magana a cikin lafazin shugabanci ya rinka yi.
Akwai zarge-zarge da ake akan majalisar ɗin da ta wani a ganin cewa sun yi ko in kula da halin da ƙasar take ciki, wanda ake zargin kaman kawai a suna nan suna zaune ne sai abin da wato gwamnati tare fadar shugaban ƙasa take so suke, ma'ana muradin shugaban ƙasa kawai suke aiwatarwa.
To Abdul Fattah, wannan ba sabon abu ba ne ba. Da ni da kai mun faɗa nan.
Mun tattauna ƙwarai da gaske.
Kafin zuwan gwamnatin nan mun faɗa, kafin zuwan Akpabio mun faɗa. Muka ce gwamnatin nan da majalisar nan in ba a yi hankali ba sai ta kasance worse than gwamnatin abin nan da majalisa ta tara.
Ƙarƙashin Ahmad Lawan.
Ahmad Lawan. Me ke faruwa? Abin ke faruwa kenan. Babu mai iya fitowa ya ce yau gashi ya tashi yana faɗa yana kare muradin talaka. Duk abin da zai faru kawai ya faru akan talaka. Kowa ya saki hannunsa kawai, duk abin da yake faruwa kawai ya faru. To amma ba mu san shirin da suke ba.
Na'am.
Suna shiri ne, suna jiran shekara ta 2027 din ne ta zo su mai da martani, ko kuma a'a su ma sun bi ne sun saki sai abin da aka yi da su.
Na'am.
Wato wani lokacin akwai yaƙin sunkuru da za ka yi wa kanka. In faɗa ya fi ƙarfinka sai ka jira ka ci gaba da kallo. Akwai ranar ƙin dillanci, ranar da za a fito bakin akwati.
Ƙwarai.
Ranar watakila ranar lokacin mutane ke jira kuma su ma su fito su yi tawayen su ma 'yan majalisu.
Idan aka shiga matsala a ƙasa, jihohi sukan yi yunƙuri domin taimakawa al'ummarsu na jihohi. Ga wani gwamna a jihar Sokoto, wani gwamnan jihar Sokoto ya fitar da naira biliyan 14 domin siyo tallafin, domin ba da tallafin kayan abinci da karya farashin abinci da dai makamantansu. Ya kalli wannan yunkuri, shin gwamnati yanzu ta zamo wato tana yin aikin ciyar da al'umma, shin shine abin da ya kamata gwamnati ta yi ba ta bula wasu abubuwa ba?
To Kasan gwamnatin Buhari ta koya musu.
To.
Mu dai gwamnatinmu na PDP ba ma wannan. Mu mun san yanayin yadda muke sauwaƙa wa mutane raɗaɗi a rayuwa. Amma su saboda rashin tsari da rashin sanin kan mulki suka zo da wannan tallafin. Tallafi kuma kullum nakan faɗa, akan ba da tallafin abinci ne ko wani abin nan ga ƙasar garin da iftila'i ya faru, ko na ambaliyan ruwa kamar yadda aka yi a Maiduguri, ko wuta, sorry, ko wanda yaƙi ya ci. Haka ake yi. To amma su sun mai da abin cewa kawai ci da al'umma shine ɓangaren cikin yana daga cikin gwamnati. To ka ware biliyan 10 za ka ci da al'umma. A biliyan 10 nan mutum nawa?
Biliyan goma sha huɗu.
Ok, biliyan 14. Mutum nawa za ka ciyar? Me da me za ka sayo a cikin ka wanda za ka ba wa mutanen Sokoto?
Ya tsarin kwangilan yake?
Ya tsarin kwangilan, ya tsarin rabawa yake Wajen al'umma.
zuwa wajen al'umma?
So in ka duba waɗannan mutane ne kalilan za su yi arziki, mutane kalilan ne za su samu abin da aka kawo, da yawansu kuma cikin su ci gaba da wahala. So maimakon wannan abu ɗaya da ka faɗa da na san cewa yana da alaƙa da abin da zai iya tallafawa ƙasar jihar, shine da ya ce zai karya farashin abinci.
farashin
In har ya yi haka, ta ya zai kuma karya wannan? Price control zai saka wa jihar, ko kuma 'yan kasuwan jihar zai zauna da su ya ba da tallafi, ya ce ku siyo kaya, kada ku sai da shi farashi ya wuce kaza wa al'umma na? In hakan ya yi, abu ne mai kyau, amma yaya za a yi coordinating ɗin wannan abun, domin su ma 'yan kasuwan su ma da nasu fitina. So dole ne abubuwan na da abubuwa da yawa da za kamata a bincika a duba. Abu ne mai kyau ga wannan, amma yadda za a yi process ɗin, yadda har za a kai gagacin da abin da ake so, shine aiki. Kowa jira yake gwamnati ta fitar da kuɗi ta bashi ya yi abu, ya ce shi ma aljihunsa ya cika, ya samu miyansa za ta canza. A Najeriya abin da ta zama kenan. Ba ka tunanin wai dan uwanka na nan bai samu ba, kai burinka kawai tun da ka samu shi kenan. So dole ne a duba wannan al'amari. Shi yasa kullum nake magana, a matsayinka na gwamna, abin da za ka yi ka kiyaye ko ka fita daga cikin wayannan irin rikicocin jiharka, ka gina kamfanoni, ka gina al'umma, ka bunƙasa harkar noma. In har ka sassauta taki, za a yi noma. Kai, in noman ranin nan kake so ka yi, za ka yi. Akwai noman rani na zamani da ake yi. In gwamnati ta ware waɗansu hectares na land, ta ce wannan za su noma shinkafa, wannan za su noma maiwa, wannan dawa, wannan gero, a samu al'umma a rinka biyan su suna zuwa ana noma, ana kula da wajen nan. A cikin ƙanƙanin lokaci za a yi producing ɗin abin da jihar za ta amfana da shi, za a yi walwala da kayan abinci a sauwaƙe. Gwamnati ta noma abinta, gwamnati za ta fitar kasuwa ta saida a rahusa, mutane za su saya, za a abin nan. Akwai task force da za ka saka da duk wanda ya saya ga yadda farashin da zai saya da.
Ƙwarai da gaske.
So su za su yi controlling din duk wanda aka kama da wannan a hukunta shi, shikenan. To komai za a samu sauƙi a rayuwa. Amma ba wai ka yi bi kuɗi ka ba wani mutum ɗaya ba, ka je kasuwa ka je ka so kaya, ka bashi, a ce ka bashi biliyan 10, ya je kasuwa ya sayo kayan biliyan 10. Ina da tabbaci a Najeriya, a cikin 'yan kasuwanmu na Najeriya, sai kayi da gaske za ka samu a cikin kashi 10 za ka samu kashi biyu wanda za ka ba su biliyan 10 ka ce su je su siyo kayan biliyan 10, su je su siyo kayan biliyan 10 su kawo maka.
Sai ka yi da gaske za ka samu kashi biyu a ciki. In ka ce musu siyo shinkafa kala kaza, to ina tabbatar maka sai ka yi da gaske za ka samu wanda za su siyo ainihin shinkafan, ba sun je sun yi ribagi ba ne ba, sun canza sun siyo mara kyau sun har hada sun yi mixing sun kawo maka ba, sai an yi wannan riban. Shi yasa ranar lahira 'yan Najeriya, 'yan kasuwan Najeriya akwai kallo. Billahi ladi.
To baya ga wannan, muleka jihar ka ta Gombe, inda aka ga gwamna Muhammadu Inuwa ya kaddamar da batun maganan biyan wato mafi ƙarancin albashi naira 77,000 da yan kai, wanda kuma da ƙananan hukumomi. A gefe guda kuma gashi nan har yanzu ita jami'ar ta mallakar jihar Gombe har yanzu dai ana nan ana wato ana ci da malaman jami'a ƙungiyar ASUU wato rashin jihar ta Gombe suna nan suna ta yajin aiki. Me za ka iya cewa?
To gaskiya akwai rashin sanin shugabanci a ɓangarensa, in har zai bar ɓangaren ilimi ya faɗi haka. Bai yiwuwa. Menene me kake nema? Kayi na ɗaya, yanzu kana na biyu. Nawa ne biliyan 1 da suke nema ko biliyan 1 da wani abu da suke nema da ba za ka ɗauka ka ba su ba?
To ba ganin ko babu kuɗi ne?
Aljihu ɗaya zai karkace kawai ya zare ya ba da ba. Mun sani.
To.
Akwai kuɗin, akwai kuɗin a bashuka nawa ya yi an so. Akwai kuɗin a ƙasa, akwai wani ayyuka ya aiwatar?
Ba ganin ya amfani da su ya aiwatar da wasu manyan ayyuka. Ga aikin gidan gwamnati, honorable, kullum ina gaya maka ana ai
Gidan gwamnati ya fi ilimin da za a ba ɗalibai?
bai fi ilimi, watakila ya karkata kafin nan ne aka ba a ba su ba, shine suka tafi suka tsunduma yajin aiki.
Wannan zancen banza ne. Ai gwanda ya dakatar da gidan gwamnatin ya sallame su, in sayar da wani ɓarin ma zai yi, ya saida ya biya ɗaliban a biya a koma jami'a.
Ya sallame su.
Karatu, ginshiƙin karatu, ba da ilimi ya fi duk wani abin da za ka yi na gyaran gari.
Na'am.
In ka gyara garin, in babu ilimin, da samtin mutanen da ba su ɗin ne za su zo su ɓata, saboda ba su da ilimin da abin da za su zo su yi amfani da abin. To me amfanin shi?
Na'am. To.
Amma in ka ba da ilimi, ƙasa gari zai ginu. Gari zai ginu, mutane za su gina garinsu da kansu.
Na'am. To amma ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da shi mafi ƙarancin albashin?
To wannan da ba ya ce ba zai yi ba.
Eh.
Alhamdulillah ya yi ƙoƙari.
Na'am.
Muna jinjina mai da wannan amsa wanda ya yi. Amma ko mitin ɗin da ya kafin ya ansa, an nuno bidiyonsa na ta yawo kamar zai yi kuka, da ƙyar ya ansa ya yi yadda ya nan.
Eh. To honorable, me kake nufi da cewa da ƙyar kamar zai kuka?
A to abun bai so, kamar bai so abun ne a zuciyarsa ba ne, a ransa ba.
A rasa ba.
Ya dai aiwatar ne a ba da son ransa ba. Ni kuma ban ga abu an a wajen ba. Yana daga cikin, an ce shine chairman ɗin Governors Forum na, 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 na APC.
Na'am. Ba an ce ba ne, shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na Arewa.
To kana matsayin shugaba na gwamnoni bayan shugaban gwamnanka jiharka, kai ne shugaban gwamnoni. Gwamnonin nan na bayan fa su za su yi koyi da kai ne fa.
Ka zama shugaba abin koyi.
Ka zama shugaba. Amma kana nuna kai ba za ka iya ba, to ta ya wasu za su iya? Duk da wasu sun riga sun aiwatar kafin shi din ya yadda. To kaga girman ya faɗi kenan. Tunda yaran ka sun na ƙasa da kai da kake shugabanta wasu sun aiwatar, kai ka kasa aiwatarwa.
Na'am.
Kaga girma ya faɗi kenan.
Na'am.
Maimakon a guje kai ne farko da zaka kira su ka ce to mu yi ƙoƙari mu yi adapting da wannan abun, tun da shi shugaban ƙasa ya yarda, mu yi ƙoƙari mu yi adapting da wannan.
Eh. Na'am, to me za ka iya faɗa dangane da kamun ludin shi wato a shugabanku na jam'iyya, sabon shugaba shi Ahmed Yayari? Me za ka iya cewa, kana ganin cewa an sanya ƙwarya a gurbinta kuma zai iya yin abin da ya kamata?
Kasan shi Yayari, Ahmad Yayari, jajirtaccen mutum ne, kuma ya daɗe yana gwagwarmaya a cikin gwamnati.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya yi sakataren gwamnati, ya yi waɗansu ayyukokin, ya yi wannan, ya yi wannan. So wannan kujera da aka bashi ba wani abu ne ba a wajensa ba, ba wani abu ne ba.
A wajensa.
Kuma yana da capacity, yana da integrity da zai iya riƙe wannan kujeran.
Duk da na ji Wike na fitowa na faɗan bawan da ya isa cire Damagun sai an zo Congress. Congress ne kaɗai, convention ne zai iya cire Damagun akan kujera. To ban sanin mai ba shi inda ya samo nashi ba a san.
Kundin tsarin.
Yawwa, kundin tsarin mulkinsa. Yawwa, tunda shi ne kaɗai da shi da ina gani jam'iyyar tasa ta APC su suke da kundin tsarin mulkin da suke juyawa yadda suka ga dama. So saboda haka wannan nashi ne.
Mu leƙa jihar Kano da kuma jihar Kano za mu karkare batun turka-turka da yake faruwa na jam'iyyar ta NNPP wanda take ita ce take mulki a jihar. Me kake gani dangane da wasu mutane suka fito suna wai ware kansu na cewar wai Abba tsaya da kafarka? Me hakan yake nufi?
Eh, ai tun ba yau ba na gaya maka wannan abu.
Ka faɗa.
Na faɗa maka na ce maka ana nan ana nan, abin da ya faru a Rivers zai iya faruwa a Kano. Saboda Kwankwaso shi problem ɗinsa ya fi ƙarfin kansa da kansa.
To me hakan yake nufi?
Shi sai dai a yi, sai dai abin da yake so a yi za a yi, kuma bebi sai dai aka bi shi.
Shi ɗin Kwankwason.
Shi haka yake. Bai bi sai dai ka bi shi. Shi ya riga ya girma, ya riƙa yana gani ya kai inda ya kai, kuma dole ne abin da yake so a yi shi za a yi. To in Abba ya ci gaba da bin shi a haka, to za a yi ba Abban ba Kwankwason. Don 2027 dole ne a wargaza shi. Amma in zai tsaya da kafarsa, ya tsaya da kafarsa, ya kwatan wa kansa yanci, ya tsaya ya yi wa al'ummar jihar Kano aikin da ya kamata, ya fita daga cikin bin Kwankwaso akan fada da wannan, fada da wannan, da wannan, da wannan, to zai samu mafita. Amma in dai haka ya tafi, to ina tabbatar maka tenure ɗaya zai yi, tenure ɗayan nan zai yi.
In bai tsaya da kafarsa ba?
In bai tsaya da kafarsa ba, kuma ya tsaya da kafarsan, kuma ya fuskanci aikin da ya kamata ya yi wa al'ummar jihar Kano, me suke so, me suke so a musu.
To amma honorable, kana ganin cewar Kwankwaso fa da shi Abba ana ganin dan Juma ne da dan Jummai. Kana ganin cewar shi Abba in ya rabu da Kwankwaso, kana ganin bai iya samarwa kansa matsala a siyasance ba a jihar Kano, kasancewar shi Kwankwaso mutum ne wanda ya zama jagora, ma'ana kowa ya yarda cewar yana da ɗimbin magoya baya a jihar ta Kano?
Duk ɗimbin magoya bayansa yanzu a cikin kashi 100 da suke bin Kwankwaso a Kano, ya rasa kashi 40.
Ya rasa kashi Me ya jawo haka?
Saboda son kai. Saboda mutane yanzu suka gane ashe son kansa, son kai shi ya mai yawa, shi ya sa waɗanda aka wahala da gwamnatin da aka kafa gwamnatin da su baya yi da su, sai wanda yake so a saka su ake sakawa. Abin da ya faru a gwamnatin baya na Buhari kenan, wanda suka wahala maka daban, wanda suke zuwa su ji daɗin gwamnati daban. So shi ɗin ma ya riga ya nuna kalarsa. Yau ko shugaban ƙasa ya zama, in ka mai wahala, wanda zai ji daɗin daban. So dole ne mutane su farga, su sani, su gane menene, wani irin shugaba muke so, menene characteristic na shugabanci, menene shugaba ya kamata ya me style na leadership ɗin shugaba. Duk mutane ya kamata su san wayannan abubuwan.
Na to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu da sa'aya anan, alabashi idan muka je mu rabin lokaci muka damu ba masu kallon mu dama kafin mun nan mu tattare ina mu ina mu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna take kasancewa tare da ambassador honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, inda muke tattauna wasu mai batutuwa da shafi tsaro, siyasa da dai wasu al'amura. A yanzu kuwa za mu je mu dan numfasa, alabashi da muka da kuma shirin ya tsaura game da baku dama domin shiga cikin shirin ku tofa naku albarkacin, kafin nan kuma mu tattare ina mu ina mu. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kam za mu ce lokacin naku ne, ga namba da waya na aka akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kira cikin shirin domin shigowa ku ba da taku gudumawar dangane da abin da muke tattaunawa. Honorable, barkamu da dawowa.
Yawa, barka Abdul.
A yau ne ake sa ran ƙungiyar dillalan man fetur tare da wato a ita matatar man Dangote, Aliko Dangote, za su zauna domin su tsaye da batun maganar farashin mai.
A kwanakin baya kawai muka ji an waye gari a makon da ya gabata da ƙarin man fetur a Najeriya bayan halin da ake ciki yanzu ma gajiya kuma gas ɗin da ake girki shi ma ya tashin goron zabi, akalla ana biyan naira 1,500 akan kilo guda ɗaya. Me za ka yi cewa?
Subhanallah. To Abdul Fattah, ni dai wannan ƙasar kanmu da wannan mulkin APC sun mai da mutane jahilai.
Subhana.
Sun tattara mutanen Najeriya gaba ɗaya, sun jahilanta da su, sun zama da su ba su san ma me suke yi ba. Kuma mu kuma don rashin hankali da rashin tunani da rashin sanin ya kamata mun bi su kai da kasan tinkiyoyi muke bin su kawai muna kallon su. Constitution ya baka dama in shugaba bai maka abin da kake so ba, bai bi abin da tsari ya faɗa ba, ga abin da za ka mi. Amma duk da tsoro mun zama matsorata, mun zama kifin rijiya, mun zama kawai tamkar tumaki ko raƙuma, inda akala suka ja mu da shi nan muke yi, wanda bai kamata ba. In na tuna baya lokacin gwamnatin PDP, in an tashi ƙara naira 1 a mai, sai an sanarwa ƙasa gabaki ɗaya, sai an kai ta house an yi debating a kai, sai an zo ma an yi public hearing a tabbatar da shin naira 1 nan da za a ƙara ina za a kai ta, me za a yi da su.
Ƙwarai da gaske.
Wa'annan duka tarkacen dattawan nan da suke cewa da suke cikin APC nan yanzu, da su aka zo aka yi ta surutu, aka yi ta ihu cewa PDP na neman ta kashe mutane. Ashe ba mu san ba su ne suka zo da wuƙaƙensu da aljihu da buhunansu suke yankan naman mu suna sakawa a ciki kawai suna safaran mu suna tafiya.
Subhanallah.
So wannan wani irin hali ake ciki, wani irin tashin hankali ake ciki? Ina suke so al'umman Najeriya su kai kansu? Su fa kula fa, ƙasar nan za ta iya zama duk abin da ba sa tunani fa. Kullum ina faɗa, ba ka samun shugaba wanda ke da dual citizenship ya zama maka mai kishin ƙasa ka, bai yiwuwa. Duk shugaban da ya kasance yana da dual citizenship to ba zai taɓa kishin ƙasarsa ba, ƙasar nan da yake.
Na'am, bari mu fara ɗaukan kira kafin ka ƙarisa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habu Oga Kantin Sauki, tare da fatan za a takaita saboda mun shiga lokacin ku.
To masha Allah, ina wa bako barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah saka mashi da alheri.
Yana amsawa. Na'am.
Wata kan ni zan yi magana ne akan wannan taro da ake yi da matatan man fetur na NNPC da na Dangote. To mu dai 'yan Najeriya dai ban zura idanuwa, ban zura kunnen mu mu ga abin da zai faru, amma ni na tabbatar wa'annan zukatan wa'annan mutanen ba ne mu samu sauƙi a rayuwarsu ba. Kuma na tabbatar maka da cewar ba wani abu wanda zai iya canza zani wanda talaka zai iya samun sauƙi a wanda zai iya kawo sauƙin man fetur a yanzu haka. In yi announcer ya ce man fetur ya dawo naira 65, shine shugaban ƙasa mai cikakken iko, Tinubu kenan. Amma saboda son zuciya irin nasu ba za su yi haka ba, sun gwammace su mu cikin wahala da kakanika yi. Yanzu duk wahala da ake fama da shi, duk wannan cikin man fetur ɗin nan shine ya tsorar da wannan wahala da ake yi. Sai maganar jihar Kano, gaskiya maganar jihar Kano, ni ma ina goyon bayan cewar shi Abba Kabir Yusuf mutum ne mai hazaƙa kuma mai son yi aiki. To amma gaskiya ni abin da nake gani, Kwankwaso ni nashi ne kuma ina yin shi, amma gaskiya yana da son kan shi, yana da son zuciya kan al'amuran da ke tafiyar da shi. Ya kamata ko ba komi Kwankwaso ya dan yi buris ya ƙyale wannan gwamna Abba Yusuf ɗin nan kamar na wata 6 ma yayi duk abin da yake so ya mutanen Kanawa. Amma in dai suna so tafiya ta daure, amma in dai tafiya ba so tafiya ta je ko ina ta daure ta lalace. To tsakanin Allah, in dai ai ci gaba da tafiya da abin da ake a yanzu haka ɗin nan a Kano ɗin nan, shiga hanci da kundin akan wannan Kwankwaso ya tafi, amma Kwankwaso ya dawo akan wato daga gehe gehe, to za ga tsakanin Allah ba za su cimma manufa abin da suke so ba. Fatan ma'anan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su taimaka mana. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Kaduna.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Habu Oga Kantin Sauki da bai jihar Katsina. Masu kallon mu, ga dai lambar nan, duk da ma ana ta samun tangarɗan wato sadarwa tun safe, amma dai ga lambar wayan in kun samu damar shigowa, kuma kuna iya turo mana sakonninku akan ita wannan lamba din domin bayyana ra'ayoyinku da kuma manufofinku da kuma abin da muka tattaunawa a ciki domin yin tsokaci. A honorable, kana magana dangane da irin lalacewan shugabancin ƙasar nan wadda ya kai ga jefa al'umma cikin yanayin da ake ciki na wahala. Amma ita jam'iyyar APC kullum zaka ji ta fito tana ta ita jam'iyyar Bayo Onanuga mai magana da shugaban ƙasa ya fito ya yi martani ga Atiku Abubakar, ya yi martani ga shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi martani ga wato a Labour Party na shi Peter Obi dangane da yadda suke cewa ana cikin wani matsala na rayuwa. Ba ka ganin cewar su suna ganin cewar komai na tafiya daidai a wajen su?
To ai su a yadda suke gani, a yadda suke kan mulki, za su ga daidai ne.
Na'am.
Amma al'ummar Najeriya su sun san ba daidai ake musu ba. Waye ne me mulki ne? Mulki ba kai da kake kan kujeran ba kai ne ya kamata ka fahimci abin da ya kamata ka san cewa kana yin abin da ya kamata ba fa. Wa'anda kake mulka ne su ne ya kamata su rinka faɗan cewa wane da yake kan kujeran nan ya san abin da yake yana yi mana abin da ya dace. Amma ka je ka zagaye Najeriya kaf, in ban da ƙalilan waɗanda suke jikin gwamnatin, ka gaya min wa yake jin daɗin ƙasar nan? Wa ke jin daɗin mulkin ƙasar nan? Wa ke jin daɗin abin da ke faruwa a ƙasar nan? Nawa shinkafa? Yanzu shinkafa in za ka sai buhu 100,000 da wani abu ake sayan shinkafa. Nawa muka bar musu shinkafa lokacin? 7,500 muka bar musu shinkafa.
Na'am.
Ta gwamnati ma. Yanzu yau in kana neman shinkafan gwamnati sai ka sai ta kusan 120,000 ko da 15.
Na'am, bari mu je ga wani kira a bisa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Abdul Fatah, an wuni lafiya?
Barka da yadda muke tare kuma daga ina?
Sunana Ishaq Abdullahi daga Suleja.
To mutanen Suleja daga jihar Niger, ina gudumawar ka masu makwabta da Abuja?
Ne ni mutumin Kano ne, mazanin Suleja. Ni maganan da zan yi ta ne akan abin da ya shafi man fetur. Da abun nan da ake yi a Najeriya da abin da ake yi talakawa, abin da yasa ba za su gamsu da abin da shugabanni za su suka faɗa ba.
To menene?
Kaso 98 na abin da shugabanni za su fito su gaya wa talakawansu akan abin da suke kuduri ba a cika shi. To don ku talaka ya fito, shugaba ya faɗi magana ya ce bai yarda da ita ba kuma ya karyata ta, an saba haka ne. Gwamnatin da ta wuce ta baya, tun da aka faro ta mutane suka shiga igiyar zato, suke ta sa rai za su samu sauƙi, za su samu sauƙi, za su samu sauƙi. Haka gwamnatin ta zo ta ƙare, ko mutane suka sha wahala, suka zo suka yi tunanin wannan gwamnatin da za a shiga yanzu za a iya samun sauƙi. Maimakon a ga sauƙin da aka shiga sai aka kama. Kamawar da aka yi ta kai yanzu mutum ya kwanta bacci yanzu da daddare, gobe bai san da abin da zai tashi ba. Daga kan ɗan kasuwa zuwa talaka. Mutanen nan suna ganin wahalar da mutane suke ciki daga sabuwa, matsin da mutane suke ciki daga gaske sun sani. Ya kamata a ce shugabanni in sun faɗa ba su canja. Wannan abin ya rage shugabannin mu daraja, ba ma ganin girman su ko ta miskala zarrata. Ya kamata shi babba in yayi magana akan na ƙasa da shi, na ƙasa ya ɗauki amana ya baka, yana jin wahala, ka ce ya haƙuri. Bayan ka ce ya haƙuri, sannan sai ya ga duk wasu abubuwa da kuke ɗaukar nauyin siyan motoci, jirage, duk wani abu da ya shafi rayuwarku, ba kwa takaita wannan al'amarin. Canje-canjen motoci, canje-canjen gidaje, gyare-gyare, taya wanda kake shugabanta zai yadda da gaskiya ka cewa abin da kake da shi kake yi? Kalli yadda mutane suke ta mutuwa, yunwa da yawa. Asibitoci yanzu in ka je ka shiga, wallahi kaso 90 na rashin lafiya da ake kai mutane, wallahi wani da an kwantar da shi an bashi abinci na sati ɗaya sai ga ya warware.
Sosai sosai.
Subhanallah.
Mutane sun shiga damuwa, sun shiga tunani, maza sun shiga tunani iri-iri, mata ga zinace-zinace yanzu, 'yan mata ƙanana, 'yan mata budurwa, yara zaka ga suna yawo a gari da yunwa a cikinsu. Akwai mugun haɗari a ce mace budurwa baliga tana yawo tana neman abinci a waje. Wani irin musiba muka fada. Ya kamata shugabanninmu idan suna jin tsoron Allah da gaske, sun yadda za su mutu za su koma, Allah zai tambaye su wannan jagorancin da aka ba su. To su duba, in ko ba su sani ba, wanda suke tare da su su gaya musu gaskiya. Ko me suka tara a duniya, wallahi sai sun bar shi. A gaban su ake haihuwa, a haifi mutum daga shi sai rigar mahaifa.
Sosai.
A gaban ka ake saka mutum a makara, daga shi sai farin kyalle, a je a binne a dawo, sai abin da halin ka yi. Dukiyar nan ba ka tara ta baka ci baka mutu. Ya kamata shugabannin su dubi girman Allah, su dubi halin da mutane suke ciki, in dai da gaske suke yi dan jama'ar ake yi. Amma jama'a suna cikin matsi kullum, kuma ana ƙara musu matsi, ana cewa su yi haƙuri. In ƙasar nan ta lalace ko ta shiga musiba, shugabannin nan sun fi kowa jin daɗin ƙasar nan. Duk inda za su je su zauna ba za su iya yin abin da suke aikata a ƙasar nan ba, su ma ba za su yi musu kyau ba. Wanda ko yake cikin ƙasar dama shi wahala kullum ganin ta yake yi, sa rai yake zai samu sauƙi. Ko da haka Allah ya kama da sauƙi, kuma Allah ya
Amin.
Amin ya Allah.
sa su ji tsoron Allah, su duba su tabbatar za su mutu su koma ga Allah, su cika wa 'yan ƙasar nan alƙawari da neman mafita akan halin da al'umma mu take ciki. Assalamu alaikum.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. A honorable, mu kalli wannan taro da ita ƙungiyar dillalan man fetur suke da tare da Dangote. Shin kana ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido?
To, kasan kafin taron nasu, DSS sun yi inviting ɗinsu, sun kira su, sun zauna da su, wanda har suka ba da ba'asi cewa gwamnati ta rage farashin mai. So wato abin da ya sa DSS suka shiga ciki, sun hango ga abin da zai iya faruwa ga ƙasar, saboda tsananin ya kai tsanani kuma yana ta ƙara tsanani a rayuwa. So duk abin da tsanani ya kai tsanani, za a dawo a yi fito na fito da koma waye. So maybe hakan da suka gani shi yasa suka kira NNPC, GMD, suka kira dillalen man fetur din da su Dangoten, suka zauna suka yi meeting. Dole ne a su rage farashin mai domin a rage. So muna fatan zaman su su ma yanzu da suka yi dillalen man, domin an sun ba su dama ne su je su zauna su sasanta, su sauke, su rage man kafin su dawo su gaya musu abin da yake faruwa kenan. So muna fatan Allah ya sa a kai ga gaci, a kai inda ya kamata a kai, a rage man, kuma ragin ya kasance alkhairi ga talaka. So in suka yi haka, to tabbas za a samu ɗan sauƙi a rayuwa. Wannan cire tallafin man kaɗai shi ne ya janyo wa ƙasar nan koma baya. Jiya ina kallo ana maganan cewa tattalin arzikin Najeriya ya faɗi da kusan kashi 24.7.
A'udhu billahi.
Abin da ya faɗi ke tattalin arzikin ƙasan.
An samu
An samu koma baya. So kaga wannan ba daɗi ba ne ba, ba alkhairi ba ne ba. Duk wani investor da ke tunanin zuwa Najeriya ya investing ba zai zo ba. Kana fama cikin wannan kuncin, me za ka zo ka investing?
To amma honorable, kana ganin wannan ƙarin man, kana ganin litan mai zai iya sauka a nan gaba?
Eh, zai iya sauka.
Me zai iya saukar da shi?
To, abin da zai saukar da shi shine dole sai gwamnatin ta duba ta gani. Wato tallafin nan da muke magana, in har a sorry, kafin in kai ga wannan, bari in kai maka wani ba'asi da ake maganan cewa Najeriya su kaɗai suke sai da mai da ya fi kowanne sauƙi a duniya. Haka ba haka abin da wajen suke faɗa ba kenan?
Na'am.
Kuma ƙarya ce.
To.
Ƙarya ne. Ka je ka bincika ka gani ƙasashen Saudiya, Libya, ina ne su Venezuela, ina ne da suke da mai. Ka bincika ka gani. Ka bincika standard ɗin living ɗinsu nawa ne. In kana haɗa kanmu da Saudiya, nawa Saudiya suke earning, nawa ƙarancin albashin mutumin Saudiya? Ƙarancin albashin mutumin Saudiya, ƙaramin ma'aikaci, ya kai 1,500,000 A kuɗin Najeriya.
A kuɗin Najeriya. Wani miyan sai a makwabta.
To in ka ce haka, don ka sayar mai da mai 1,500 bai damu ba. Bayan wannan akwai hanyoyin da aka ba da sassauci wa rayuwa, harkan ilimi, harkan kiwon lafiya, duka wannan bulus suke ci.
Na'am. Kuma dalilin riban da aka samu.
Dalilin riban da aka samu daga harkan man. To amma nan ka zo ka kwashe duka albarkan sectors ɗin ta ko ina, ka kwashe albarkan sectors ɗin, ka ce ka watsar, ka ce kuma kana so ka sai da mai high domin ƙasar ka ta yi competing da wata da ƙasar da take biyan albashi, ƙarancin albashin ƙaramin ma'aikaci 1,500,000, kai kana biyan 70,000. Ka gaya min ina 70,000 za ta kara da 1,100,000?
Ba zai yi ba.
Wani irin jahilci ne da rashin hankali da rashin tunani da rashin sanin me ya kamata da shugabanninmu ke yi. In ban da rashin fahimta, rashin sanin daƙiƙanci, ta ya za ka yi competing kanka da standard living na Saudiya ko na US ko na UK ko na Switzerland? Ta yaya? A kai waye?
Ba zai ma haɗu ba.
Abinda suke mana fa kenan, abinda suke rating ɗinmu kenan, shi yasa suke ta ƙoƙarin kai man nan haka. It can be possible Shi yasa IMF ɗin da suke magana abin IMF suna kallon statistic report na ƙasashen Turawa, standard living ɗinsu shine suke fitar da mana da Afirka statistic ɗin da ya kamata mu bi.
Amma kaji sun bawa, sun yaba shugaban ƙasa ai kan tsare-tsarensa da kuma ba su shawarwari.
To ai daman su kullum na kan fada, IMF ba su taɓa baka tsari da zai benefiting ɗin ka kai ɗan ƙasarka, especially Afirka. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullum suna baka tsari ne wanda zai yi su ne yadda su za su samu kuɗi, yadda dalar su za ta tashi, yadda dala za ta tashi su samu riba. Kullum abin da suke yi kenan.
Na'am, to a ƙarshe menene saƙon ga 'yan Najeriya?
Sabo na ga 'yan Najeriya, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da jajircewa har Allah ya kai mu 2027. Ya rage naku ku canza ko mu ci gaba.
To.
Yawwa, ku yi tunani da ƙwaƙwalwarku, ku hanga ku gani wane ne ya cancanta, waye ne yake da leadership quality, waye ne yake da sanin ya kamata, wanda bai da son kai, wanda ya kamata a zaba ya ceci ƙasar nan. Shine abin da muke.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya da kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan lamuran siyasa da kuma na yau da kullum. Sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Kumbe. Nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wa alaikum assalam.